ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan dare mai albarka, daren 5 ga watan Ramadan, wunin 4 ga watan Ramadana kenan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 4 ga watan March, miladiya 2025. Allah bisa kaddarawansa ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci, masallacin Darul Hadis, a cikin wannan gari na Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau za mu shiga sabuwar sura. A jiya mun kammala Suratul Isra, sura ta 17 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. Yau kuwa insha Allahu ta'ala za mu shiga Suratul Kahfi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta. Ya sanya abin da za mu karanta ya zame hujja a gare mu ba hujja a kayanmu ba. Aramma, za ka karanta mana wasu ayoyi a cikin Suratul Kahf, insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر بأفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe wannan sura daga cikin surori na Alkur'ani mai girma da hamdala. Wannan sura akwai wasu matsaloli manya da malamai na ulumul Qur'an suka ambata kan wannan sura. Za mu so mu ambaci waɗannan mas'aloli saboda mu kara fahimtar ita wannan sura da alkhairai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya a ciki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu abin da za mu faɗe shi. Mas'ala ta farko, ita wannan sura an raɗa mata suna da Suratul Kahf. Malaman tafsiri suna kiranta da Suratul Kahf ko Suratu Ashabil Kahf. Suratul Kahf ko Suratu Ashabil Kahf. Ya tabbata wannan ambatonta da wannan suna ya tabbata a cikin hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imamu Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi rahmatullahi alaihi da Abu Dawud Suleiman bin Ash'as as-Sijistani rahmatullahi alaihi ma sun rawaito daga Abi Darda, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce: "Man hafiza ashara ayatin min awwali suratil Kahf", wanda ya haddace ayoyi 10 a farkon Suratul Kahf. Wa fi riwayatin li Muslim, a wani riwaya na Imamu Muslim, wanda ya haddace, man hafiza ashara ayatin min akhiril Kahf, daga ƙarshen Suratul Kahf, ma'ana ayoyi 10 a farko ko ayoyi 10 a ƙarshe, duka wanda ya haddace 10n farko ko 10n ƙarshe, usima min fitinati Dajjal, to Allah ya masa alkawari zai kare shi daga sharrin Dajjal. A lokacin da Dujjal zai zo yana bin kaburburar mutane, mutane na tashiwa daga kabari suna binsa, to in ka dawwama kana ka haddace Suratul Kahf, ka haddace ayoyi 10 na Suratul Kahf a farko ko ƙarshe, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kare ka. Kana raye ko kana mace, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kare ka. Allah ka kare mu daga sharrin Dajjal. Hadisi na biyu ya zo daga Jami'u Tirmizi, wadda Abu Isa Muhammad bin Saura at-Tirmizi ya rawaito, shi ma daga Abi Darda, da lafazin: "Man kara'a salasa ayatin min awwalil kahfi usima min fitinati Dajjal." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya dawwama wajen karanta ayoyi uku na farkon Suratul Kahf, to za a kare shi daga fitinan Dajjal. Wannan hadisin Imam Abu Isa ya rawaito, kuma ya ce hadisun hasanun sahih. Kaga a cikin waɗannan hadisan guda biyu duka an ambace ta da Suratul Kahf, shine mahallu shahid a cikin hadisin. Hakanan hadisi ya zo daga Barra'u ɗan Azib, wadda Imamul Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, qala: kana rajulun yaqra'u Suratal Kahf. Abu Darda, Barra bin Azib yake cewa: kana rajulun yaqra'u Suratal Kahf, wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance yana karanta Suratul Kahf da daddare a gidansa. Wa ila janibihi hisanun marbut, a gefen shi akwai doki da ya ɗaure, bishaɗanaini, ya mata dabaibayi guda biyu a kafafunta. Fataghashathu sahabatun, dokin nan tana saye, shi kuwa yana karatu a cikin nisuwa da kwanciyar hankali, sai ga shi giragizai na saukowa daga sama. Faja'alat tadunu wa tadunu, Wannan giragizan suna sokowa, suna sokowa, suna kara masowa dab da kasa. Wa ja'ala farsuhu yanfiru, dokin nan ko yana ga abu na sokowa dab da kansa, sai doki yana ƙoƙarin kubucewa daga igiya. Falamma asbaha atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da gari ya waye sai je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakara zalika lahu, sai ya bawa Annabi labari, ya ce jiya ina karatun Suratul Kahf, ga abin da ke faruwa, na ga girgije yana ta sokowa, yana ta kara sokowa, har doki na kaɗan ya hana ya kunce daga igiya, daga dabaibayi da na yi a kafansa ya gudu. Faƙala tilka sakinatu tanazzalat bil Qur'an. Annabi ya ce wancan da kaga ba girgije ba ne, nisuwa ne take sauka a gidanka albarkar Qur'ani da kake karantawa. Kenan kaga a wannan sura, a wannan hadisi da Imam Bukhari ya rawaito daga Barra'u dan Azib, shi ma ya ambaci surar da cewa kana rajulun yaqra'u suratal Kahf. Kaga kenan Suratul Kahf haka nan sahabban manzon Allah suke kiran surar. Kuma wannan yana daga cikin albarka da falala da Allah ya sa a cikin wannan sura ɗin. Idan kana karanta, kana yawaita karanta Suratul Kahf a gidanka, to komai rashin nisuwan da yake faruwa a cikin gidanka Allah zai saukar da nisuwa. Ya zo daga Ibnu Mardawiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu sammaha surata Ashabil Kahf. Ibnu Mardawiya ya rawaito ya ce Annabi ya taɓa kiran surar da suna surata Ashabil Kahf. Ma'ana surar tana da sunaye guda biyu, ko ka ce Suratul Kahf ko ka ce suratu Ashabil Kahf. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Mas'ala ta biyu, bayan mun ji sunan suran nan daga taskar gidar annabta, to menene kuma ina ne wannan surar ta sauka? Surar ta sauka kafin hijira ko bayan hijiran manzon Allah? Wahiya makkiyatun bil ittifaq. Surar nan Makkiya ce, ta sauka a garin Makka. Kusan malaman tafsiri gaba ɗaya sun yi ittifaki akan wannan. Amma an samu Ibnu Atiyya ya rawaito cewa wa ruya an Farqadin anna awwala surati ila qawlihi juruza, daga farkon suran nan har zuwa inda aran mai karanta mana aya ta 8, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyuman liyunzira ba'san shadidan, har zuwa faɗinsa wato juruza, wa ma alaiha sa'idan juruza. Ibnu Atiyyat al-Ansari yake cewa, Ibnu Atiyya yake cewa nazala bil Madina, waɗannan ayoyi guda 8 sun soka ne a garin Madina. Abu Tahir Ibnu Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir, Allah ya ji kai shi da rahama, yake cewa wal awwalu asahhu, magana da malaman farko suka yi cewa surar mafiya yawanta ta sauka ne a garin Makka, wannan maganan shine yafi inganci. Wakila wasu malamai suka ce aya ta 28 a cikin wannan sura, wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum, wannan aya ita ma ta sauka da ayar da ke biye da ita nazalata bil Madina, suka ce waɗannan ayoyi guda biyu sun sauka a garin Madina. Malaminmu Malam Ahmad Umar Helele, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana, a cikin littafinsa tafsiri da ya rubuta a juz'i na biyu, domin littafin juz'i guda biyu ne, a juz'i na biyu cikin littafinsa Fathul Basir fi Mushkilati Tafsir, Yake cewa wannan ayan shi ma ya tafi akan cewa wannan ayan da aya da take biye da ita sun sauka ne a garin Madina. Wakila, wasu malamai suka ce aya ta 107 a cikin Suratul Kahf, aya ta ƙarshe-ƙarshe can, innal lazina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha abada la yabghuna anha hiwala. Wannan aya ita ma ta sauka ne a garin Madina. Wannan shine magana mas'ala ta biyu da malamai suka tattauna dangane da wannan sura. A taƙaice za mu fahimci cewa Suratul Kahf ta sauka ne kafin hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mas'ala ta gaba shine tartibu sura, jerin suran. Surar tana lamba na nawa a wajen saukan surorin Alkur'ani mai girma? Wannan sura, Suratul Kahf, suran nan da za mu shiga, nazalat ba'da Suratul Ghashiya, ta sauka ne bayan Suratul Ghashiya, hal ataka hadisul ghashiya. Sai da Suratul Ghashiya ta sauka kafin nar bayanta sai wannan sura sai ta sauka. Wa qabla Surati Shura, kuma kafin saukan Suratu Shura, ma'ana Suratu Shura bai sauko ba tukunna sai da Suratul Ghashiya ta sauka. Suratul Kahf sai ta biyo bayan Gashiya, sai Suratul Shura sai ta biyo bayan Suratul Kahf. Jama'a, muna ganewa? To a wajen saukan Alkur'ani wannan surori guda uku haka suka sauko. Ita Suratul Kahf ita ce sura mai lamba 80, mai lamba 68 daga sokowan surorin Alkur'ani mai girma. Suratul Ghashiya ita ce sura da ta sauka mai lamba 67. Suratul Shura ita ce lamba sura da ta sauka mai lamba 69. Jama'a, muna ganewa? Akwai bambanci tsakanin saukan sura da kuma tartibu suwar a cikin Mushaful Usmani. Wajen saukan surar Alkur'ani mai girma, to sura tana iya ta sauko, sahabbai sai Annabi ya ce musu ij'aluha fi qurba surati kaza, ku sanya ta a kusa da sura kaza. Kenar kaga sura tana iya ta soko sura ce ta farko ko sura ce ta biyu, amma sai Annabi ya ce a sata a jerin gwanon surori na 80 ko sura na 90. Jama'a, muna ganewa? In ka buɗe Alkur'ani yanzu zaka samu Suratul Fatiha ita ce sura mai lamba 1 a cikin Alkur'ani, haka ne? Amma Suratul Fatiha ita ta fara sauka? Ba Suratul Fatiha ne ta fara sauka ba. Suratul Alaq ita ce ta sauka, kamar yadda hadisi yake cikin littafin Imamu Muslim rahmatullahi alaihi. Amma kaga Suratul Fatiha ita ce kuma sura ta farko a Qur'ani. Suratul Bakara ba ita bace sura da ta sauka na biyu, bal ma Suratul Bakara sai da Annabi ya kaura zuwa garin Madina, da ya koma garin Madina da wasu shekaru kafin nan Suratul Bakara ta sauka. Amma kaga a jerin Mushaful Usmani Suratul Bakara ita ce ta biyu. Allah ya fahimtar da mu. Menene falalar wannan sura? Suran nan tana da falala wanda suka tabbata daga waɗancan hadisan da muka ambata a baya. Haddace ayoyi 10 a cikin farkon surar ko a ƙarshen surar yana sa Allah ya kare mutum daga sharrin Dajjal. Na biyu daga cikin falalar wannan sura, sura ce da Allah Ta'ala yake gadar da nisuwa da albarkan karanta wannan sura ɗin. Kuma ya zo a cikin hadisi wadda Imamu Dailami ya rawaito, A cikin, wato cikin Musnadul Firdaus, daga Anas ɗan Malik, Anas yake cewa nazalat Suratul Kahfi, Suratul Kahfi ta soka jumlatan, a dunkule Suratul Kahfi ta soka, ma'aha 70,000 minal mala'ika. Mala'iku da suka rako surar, mala'iku 70,000 suka rako wannan sura ɗin. A ranar da mala'ika Jibrilu zai soko da Suratul Kahf, mala'ika ɗaɗɗaya mala'iku 70,000 suka rako surar. Kaga wannan kaɗai ya ishe ka ka gane cewa surar, banda falala da Ubangiji ya bata, tana da wani kima na musamman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya a gare ta. Mas'ala ta gaba, ayoyin wannan surar guda nawa ne? Malaman tafsiri, malamai masu irga ayoyi na Alkur'ani mai girma suna da bambancin fahimta akan wannan adadin ayoyin. Malamai ƙurra'u na garin Madina suna irga wannan ayoyin wannan sura, suna ce tana da aya 115. Malaman Madina da malaman Makka suna irga ta, suna cewa tana da 105 aya, wa 15, 500 aya, tana da aya 105, afwan, tana da ayoyi guda 105. Malaman Sham su ko suka ce tana da aya 106. Malaman kasan garin Busra suka ce tana da ayoyi 111. Malaman garin Kufa suka ce tana da aya 110. Kenan kaga wannan shine wanda yake rubuce a cikin Mushaful Usmani. Jama'a, muna ganewa? Malaman Kufa idan suka ce, idan suna karanta ta, akwai inda malaman Busra suke sa aya, wadda malaman Kufa kuwa ba sa sa aya a wannan gwajen. Jama'a, muna ganewa? Wannan wani darasi ne, wani karatu ne mai faɗin gaske, abinda ake ce fawasilul ayi, wato ayil Qur'an, wato sanin ayoyin Alkur'ani mai girma. Wato sai wanda yake karatun ulumul Qur'an zai gane wato faɗin ilimi da Alkur'ani ya tattara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka kara mana imani da Alkur'ani mai girma. Menene sababin saukan wannan sura? Shine mas'ala na shida. Sababin saukar wannan surar, Ibnu Ishaq ya yi bayanai mai tsawon gaske a cikin littafinsa Siratun Nabawiyya, kamar yadda malamai Ibnu Ashur yake cewa a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir, ya ce wa sababu nuzuliha ma zakarahu kasirun minal mufassirina. Sababin saukar wannan sura ɗin shine abinda da yawar malaman tafsiri suka ambata. Wa basatahu Ibnu Ishaqa fi siratihi biduni sanadi. Ibnu Ishaq kuwa ya shimfiɗa bayanai akai ba tare da ya kawo sanadi ba, chain of the hadith, ba tare da ya kawo sanadi ba. Wa asnadahu Tabari, Ibnu Jarir at-Tabari, malamin farko da ya rubuta littafin tafsiri, shi ya kawo shi da sanadinsa zuwa ila Ibni Abbas, zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Bi sanadin fihi rajulun majhul. Anna al-mushrikina lamma ahammahum amru Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Mushrikai na garin Makka, yayin da al'amarin manzon Allah ya kai musu makura, ya masa musu, ya dame su, suna jin takaici yadda wazdiyadul muslimina ma'ahu, suka ga kullum mutane musulunta suke suna karuwa, mabiyan manzon Allah suna karuwa. Wa kasura tasa'ulu alwafidina ila Makka min kaba'ilil arabi An amri da'awatihi, suka ji ana samun tawaga-tawaga na kabilun Larabawa suna shigowa garin Makka, suna tambaya dangane da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba'asu an-Nadr bin al-Haris wa Uqbatu bin Abi Mu'ayt, sai suka tada wasu mutane guda biyu daga cikin manya-manyan kafiran Qurayshawa, An-Nadr bin al-Haris da Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Sai suka ce, ku je zuwa ga Yahudawa na garin Madina, tunda su mutane ne masu ilimi kuma suna sane da alamun annabawa, to ku je, ba ku je don ku ji gaskiyar Muhammadu ko rashin gaskiyarsa ba, ku je ku nemi wasu kalmomi na kure manzon Allah wadda za ku kure shi da shi. Kaga kenan ba gaskiya suke so ba. Uqba bin Abi Mu'aydin da kuma An-Nadr bin al-Haris sai suka tafi zuwa ga Yahudawar Madina, su ne Yahudu Yathriba, Yahudawar garin Madina. Yas'alunahum ra'ayahum fi da'wati, suna tambayar su ra'ayinsu akan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna burin waɗannan malaman Yahudawan su ba su wani guideline, su ba su wani abu da za su zo su fiskanci manzon Allah da shi, mimma yuwajjihuna bihi takzibakum, abin da za su zo su karyata annabi da musulmai su yi imani da shi iyaku. Qalu fa inna Yahuda ahlal kitabil awwal, suka ce ku je domin su Yahudawa su ne ma'abota littafin farko, wa indahum min ilmil anbiya, kuma suna da ilimi na sanin annabawa, ai sifatihim wa alamatihim, sun san sifar annabawa da alamun annabawa. Ilmun laisa indana, mu Larabawa ba da wannan ilimi din, amma ku ta yi zuwa ga Yahudawa, ku je ku yi musu tambaya su faɗa mana Annabi Muhammad, Muhammad bin Abdullahi yana daga cikin annabawa baya daga cikin annabawa. Waɗannan mutane guda biyu suka tashi, fakadiman Nadru wa Uqbatu ilal Madina. Annabi bin Haris da Uqbatu bin Abi Mu'aydin sai suka tafi zuwa garin Madina. Wa wasafa lil Yahudi da'awatan nabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka je garin Madina suka sifanta wa Yahudawa yadda manzon Allah yake da'awa. Wa akhbarahum bi ba'di qawli, suka ba su labari da sashin abin da manzon Allah yake faɗa. Faqala lahum ahbarul yahud, sai malamin Yahudawa ya ce musu, idan kuna son ku kure shi ku gane cewa shi annabi ne ko shi ba annabi ba ne na gaskiya, saluhu an salasin, ku je ku masa tambaya guda uku. Kun ji wannan maganar? Ku je ku masa tambayoyi guda uku. Fa in akhbarakum bihinna fa huwa nabiyyun, idan ya ba ku labari ya sanar da ku ansar waɗannan tambayoyin, to fa shi annabi ne. Wa in lam yaf'al farrajulu mutakawwilun, idan bai ba ku ansa ba, to wannan mutumin makaryaci ne, kago zance kawai yayi. Jama'a mun fahimta? Tambayoyin kuwa, ka san tambayoyi kala biyu ne. Akwai tambaya mai buƙatar negative answer, akwai tambaya kuma wanda yake buƙatar positive answer. Akwai tambaya da in an tambaye ka zaka ce eh haka yake. Akwai tambayar da idan an tambaye ka zaka ce a'a ba haka yake ba. To sai ya surka musu waɗannan tambayoyi guda uku, ya ce ku je ku tambaye shi, in ya ba da ansa kamar yadda na faɗa muku, to shi annabi ne. Idan kuwa ya canza wani abu daga cikin waɗannan, to shi ba annabi ba ne. Saluhu an fityatin zahabu fi dahril awwal, Ma kana amruhum. Ku je ku tambaye shi, akwai wasu matasa a zamanin farko da suka fita suka bar garinsu, suka yi hijira, suka gudu da imaninsu, ya ba ku labarin waɗannan matasa ɗin. Akwai wasu matasa guda bakwai ko sama da haka waɗanda suka fita daga garinsu suka gudu da imaninsu, ya ba ku labarin waɗannan matasan, yaya al'amarinsu yake. In ya ba ku labarinsu, to duk duniya ba wanda yake da ilimin waɗannan matasan sai annabin Allah subhanahu wa ta'ala. In ba annabi ba ne, ba zai iya ba ku labari ba, zai tambaye ku wani matasan kuma. To daga kun ji ya ce wani matasan ne, to ku ɗauke shi makaryaci ne. Amma idan ya karanta muku tarihin matasan tiriyan tiriyan, ya ba ku labarinsu, to ku tabbatar da cewa lallai shi annabi ne. Tambaya na biyu, wasaluhu an rajulin ɗawaf kad balaga masharikal ardi wa magharibaha. Ku tambaye shi, akwai wani mutum guda ɗaya da Allah ya yi shi a duniya, yawonsa ya kai ga ya je mahudar rana da mafaɗar rana, ya kewaye duniyan nan kaf. Wani mutum ne wannan? Ku tambaye shi, in ya ba ku labarinsa, to shi annabin Allah ne. Amma idan bai iya ba ku labari ba, to shi ɗin nan ba annabin Allah ba ne. Sai tambaya uku, wasaluhu anir ruh. Ku tambaye shi dangane da ruhi, rai. Mahi, menene ita ran nan? Ita ce aya da muka karanta a Suratul Isra, surar da muka fita. Yas'alunaka anir ruh, kulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To ku tambaye shi. A wani riwaya na Ibnu Mardawiya ya zo da cewa ku tambaye shi, idan har ya ba ku ansa akan ruhi ya ce ya sani, to ba annabi ba ne. Amma idan ya ce muku bai san inda rai yake ba, to ku tabbatar cewa annabin Allah ne. Duk annabawan Allah da suka zo, in an tambaye su ina ran ɗan adam yake, to babu annabin da yake ce ya san inda rai yake. Ko likitoci haka nan suke. Wasu likitoci suka ce a ƙwaƙwalwa yake, wasu suka ce a zuciya yake, wasu suka ce a ina yake. Su ma har duniya ta naɗe ba za su gane ba, tunda Annabi Muhammad bai yi bayani ba. Jama'a, muna ganewa? An-Nadru bin al-Harith, Abi Mu'aydin, sai suka dawo zuwa garin Makka. Fa akhbara Quraish bima qalahu akhbarul yahud. Suka bawa Quraishawa labari da irin abin da malaman Yahudawa suka gaya musu. Faja'a jam'un minal mushrikina ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama fasa'aluhu an hazihi salasa. Sai aka samu dandazo na mushrikan Quraishawa suka taso suka zo gujen manzon Allah, suna tambayansa dangane da waɗannan ababe guda uku. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah da suka tambaye shi suka ce, muna so ka ba mu labari dangane da wasu matasa da suka fita daga garinsu suka yi hijira da imaninsu, suwaye waɗannan matasa? Kuma ka ba mu labari dangane da wani mutum da ya je mahudar rana da mafaɗar rana, waye wannan mutumin? Sa'annar ka ba mu labari menene rai, a ina rai yake a jikin ɗan adam. Allah qadirun ala ma yasha. Ya mu darasi, sai manzon Allah ya manta, sai manzon Allah ya ce musu, ukhbirukum bima sa'altum anhu gadan, gobe zan ba ku labari, ku zo gobe. Me manzon Allah ya mance bai faɗa ba? Bai ce insha Allah ba. Jama'a, muna ganewa? Manzon Allah bai ce insha Allahu gobe Zan ba ku labarin su, zan ba ku ansan abin da kuka tambaya. Sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yantaziru waqta nuzulil wahayi. Manzo Allah ya zauna a gida yana jira, yana jira yaushe wahayi zai soko masa. Bi hasbi adatin ya'lamuha, gurgudun yadda ya saba, mala'ika Jibrilu baya wuni bai zo masa ziyara ba. Sai gashi an wuni an kwana, an yi kwanaki 3 wahayi bai soko ba. Walam yakul insha Allah, manzon Allah bai faɗi insha Allahu ba a lokacin da ya ce zai ba su labari, zai ba su ansa. Fa makasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasata ayyamin la yuha ilaihi. Manzon Allah ya yi kwana 3 wahayi bai zo masa ba. Ibnu Ishaq ya ce bal manzon Allah ya yi kwana 15 wahayi bai soko masa ba, sai da ya rabin wata wahayi bai soko ba. Fa'arjafa ahlu Makkata wa qalu wa'adana Muhammadun gadan. Mutanen garin Makka suka ringa shewa suna cewa gashi Muhammadu ya mana alkawari gobe gobe zai ba mu ansa. Waqad asbahana al-yawma iddata ayyamin la yukhbiruna bi shay'in. Gashi mun yi kwanaki barkate bai ba mu labarin komai ba. Mimma sa'alnahu anhu, daga abin da muka tambaye. Hatta ahzana zalika Rasulullah, har manzon Allah ya shiga damuwa akan wannan rashin sokowar wahayi. Wa shakka alaihi, hakan ya dami manzon Allah. Summa ja'ahu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo masa alaihi salatu wassalam bi suratil kahfi, da ɗungurungun ɗin suratul kahfi. A cikin suratul kahfi kuma duka waɗannan ansosin an ambace su. An ambaci daga aya ta 9, an ambaci kissar waɗannan samarin da suka fita. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata haula'i qaumun ittakhazu min dunihi alihatan laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin. A can kuwa, can ƙarshe, can kusa kusa da ƙarshen sura, Allah ya ba mu kissa na waye? Na Zalkarnaini. Zalkarnaini kaga shi shine rajulun tawaf da surar ta zo da shi. Amma bayani dangane da ar-ruh shi kuwa ya sauka ne a cikin suratul Isra. A cikin suratul Isra aka saukar da wannan a aya ta 85 idan ban manta ba. Wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To a wannan lokacin ne sai mala'ika Jibril ya soko, da mala'ika Jibrilu ya soko gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suratul Kahf, sai manzon Allah ya tambaye shi, ya ce, haba Jibrilu, me yasa baka zo mini ba tsawon kwanaki 15? Mala'ika Jibrilu sai ya bashi ansa a cikin suratu Maryam. Wa ma natanazzalu illa bi amri
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Mala'ika Jibril ya ce masa, wa ma natanazzal, mu ba ma saukowa duniya illa bi amri rabbik, sai bayan Ubangijinka ya ba da umarni. Mala'iku ba sa yin abu a bisa raɗin kansu haka kawai, sai Allah ya ce su yi kafin su yi. Saboda haka lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka bai manta da kai ba ya Muhammad. Allah sai ya rarrashi manzon Allah, aka kuma sokar masa da suratul Duha, aka ce wa duha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Aka ce Allah ta'ala ya ce na rantse da lokacin walaha. Ma wadduha wal laili, kuma Ubangijinka ya ce ya rantse da dare, iza saja, idan ya lulluɓe hasken yini. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma kala, kuma Ubangijinka bai yi fushi da kai ba. Allah ya saukar da waɗannan surori saboda ya rarrashi manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai saukar masa da wannan sura, Suratul Kahf, wa anzala alaihi fima sa'aluhu min amri ruh, kuma ya saukar da wannan al'amari da suka tambaya batu akan ruhi na rai na ɗan adam a ina yake. A can cikin Suratul Isra'i sai Allah ya ba da ansa. A mas'ala ta gaba, wannan sura, mas'ala ta bakwai kenan. Wannan sura ita ce izu 30 na Alkur'ani mai girma. Haka ne? Rabin Alkur'ani kenan. Kur'ani na da izu nawa? 60. To idan ka irga izbi izbi na Alkur'ani mai girma, daga sama zuwa nan ana da izu 30. Kuma mu'ujiza na Alkur'ani mai girma, idan ka na karanta Alkur'ani mai girma, inda za ka mai da hankali akan harufa da Alkur'ani ya zo da su, harufa ɗaɗɗaya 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 na Alkur'ani mai girma, idan ka iso wannan surar, a cikin wannan surar ne kuwa Allah ya ba da rabin harufan da suke cikin Alkur'ani mai girma. Ina ji mun gane. Mukaddara cewa akwai harufa miliyon 6 a cikin Alkur'ani mai girma. To a cikin wannan surar, daga farkon Alkur'ani zuwa cikin wannan sura, a nan ne za a samu miliyon 3 cif cif. Kaga kenan rabin Alkur'ani ne. Jama'a, muna ganewa? To a dab da ina ne wannan inda harufan Alkur'ani ya zama rabi na harufan Alkur'ani mai girma? Wasu malamai suka ce akan ta na cewa wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Wal yatalattaf, ta da yake cikin wannan kalman, akan wannan ta da yake cikin wannan kalmar, a nan ne dab da harufa rabin harufan Alkur'ani ya tsaya. Wasu malamai daga cikin kura suka ce akan nun na lafazin laqad ji'ta shay'an nukura, kalmar nukura ya fara da nunun. To wannan nunun shine cip cip harafi rabin harufan Alkur'ani in ka irgo ta sama. Jama'a, muna ganewa? Wannan wani Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara mana fahimta. Wannan sura ta buɗe da hamdala, bilhamdi. Idan kuka sa la'akari a farkon izu 30 na sama, za ku ga an buɗe da Suratul Fatiha. Haka ne? Suratul Fatiha menene farkonta? Alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka daga wannan surar kuwa ita ce izu 30 na kasa, sai Ubangiji ya buɗe ta ita ma da me? Da alhamdulillahi lazi anzala ala abdihil kitaba. Jama'a, mun gane wannan? To kaga Alkur'ani sai ka mai da hankali ƙwarai zaka gane Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala ka kara mana imani da Alkur'ani. Mas'ala ta takwas, abin da wannan sura take karantarwa, aghradu sura, manufar da surar nan take ɗauke da shi, tana magana akan wato ta buɗe bitta hamidi ala inzalil kitab. Surar ta buɗe don ta nuna mana wato falalar Allah ne saukar da littafi ga 'yan adam.
Shi yasa Allah ya ce, "Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihil kitab." A sai saukar da littafin Alkur'ani zuwa ga Annabi Muhammad, Annabi Muhammad kuwa ya kawo shi zuwa gare mu, rahama ne a gare mu baki ɗayanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka ba mu ikon gode wa ni'imarka. Surar ta karasa da bayani akan Alkur'ani mai girma da wahayi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fi hadha al-khitam muhassan raddan lil ajaz ala sadr. Surar sai ta yi bayani akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
To idan ka duba a farkon surar, Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala, sai ya ce me? Ala abdihi. Jama'a, muna ganewa? Kaga kenan yayi surar ta buɗe da magana akan Qur'ani da kuma bayani akan wanda aka saukarwa Alqur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen surar da ta tashi karasawa, sai ta kare da magana akan Alkur'ani da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, wani abu sai Allah. Allah Ta'ala ka kara mana imani da Alkur'ani. Mas'ala ta tara, wadda ita ce mas'ala ta ƙarshe, ni da ku mu shiga cikin surorin Alkur'ani, mu duba irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya fawatihu suwar, nau'uka daban-daban. Inda za ka ɗauki surorin Alkur'ani ka kasafta su, za ka samu sun kasaftu zuwa gida 10. Farkon surorin Alkur'ani da Allah ya buɗe Alkur'ani da su, za ka ga surorin suna da nau'uka ɗaɗɗaya har nau'uka kala 10. Ina ji ba mu fahimci wannan bayanin ba. A cikin Alkur'ani mai girma, wasu surori na Alkur'ani mai girma, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe surorin, Allah ya buɗe su ne da salo iri ɗaya. Surori waɗanda suka buɗu da sana'un alallahi ta'ala, surori da suka fara da yabon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Surorin nan sun rabu kashi biyu. Wasu suna yabo dangane da sifa ta yaba Allah suna wato tabbatar da sifa ta yabon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wasu kason su kuwa suna korewa Allah sifa ta nakasa. Jama'a, mun gane wannan? Wasu surorin sun buɗe da yaba Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar tabbatar masa sifofi kyawawa da kuma yaba Allah Tabaraka wa Ta'ala da sifofinsa. Wasu ɓangaren wannan surorin su kuwa sun buɗe da korewa Allah Tabaraka wa Ta'ala dukkan sifa na nakasa. Sifa da suka buɗe da godiyar Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani, sura da suka fara da alhamdu, surori ne guda biyar. Kamar haka surori da suka kare da alhamdu su ma guda biyar ne. Jama'a, muna ganewa? Sura da suka fara da tahmid, godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, surori ne guda biyar. Ba sai mun ambace su ba don lokaci ba zai ba mu dama ba. Sura da kuma suka kare da alhamdu har yanzu, zaka ga su ma guda biyar ne. Sa'annan sai sura da suka buɗu da tabaraka, Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Sai kuma me? Tabarakallazi biyadihil mulk. Kaga duka waɗannan surorin yabon Allah suke yi. Sai kaso na biyu, sura da suke korewa Allah Tabaraka wa Ta'ala sifofi na nakasa. Su kuwa waɗannan surori guda bakwai suke a cikin Alkur'ani mai girma. Surori ne guda bakwai waɗanda suka fara da sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi, sabbihisma rabbikal a'la. Surori ne zaka ga guda bakwai a cikin Alkur'ani mai girma. Mun samu kaso ɗaya. Kaga sabbaha yusabbihu, sabbih, waɗannan surori kaga korewa Allah sifa na nakasa suke yi. Sura da suka fara da alhamdu da tabaraka, su kuwa sura ne na yabon Allah da kuma wato tabbatar da sifa kyakkyawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai nau'i na biyu daga cikin nau'ukan surorin Alkur'ani, surori da suka fara da harufa da ake ce hurufu tahajji. Hurufu tahajji, a tafsirinmu na Suratu Maryam da muke gabatarwa a Imam Malik, na yi bayani a kai. Hurufu tahajji a cikin Alkur'ani surori ne guda 29 waɗanda suka buɗu da harufa waɗanda ba a san ma'anansu ba. Wasu harufa ɗaɗɗaya kamar kaf da nun da sad, kaga harufansu ɗaɗɗaya. Wasu harufa bibbiyu kamar ɗaha, kamar yasin, kamar hamim. Wasu kuwa harufansu uku uku kamar alif lam mim, alif lam ra. Wasu harufansu hurhudu kamar alif lam mim sad. Wasu biyar, kaf ha ya ain sad. Sai nau'i na uku daga cikin nau'uka waɗanda waɗannan mu'uzam na waɗannan surori suna magana akan Alkur'ani mai girma. Sai kuma nau'i na uku, sura da suka buɗu da kira. Kira su ne annida'u, sura da suka fara da ya, harafin kira, su kuwa surori ne guda 10. Kuma yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya kiran, sai Allah ya kasafta yadda aka yi kiran. Wani kiran Annabi Muhammad kaɗai Allah ya kira a cikin waɗancan surorin, a waɗancan farkon surorin. Sura da aka kira Annabi surori ne guda biyar. Akwai Suratul Ahzab, ya ayyu Suratul Ahzab, sai kuma me? Suratul Talaq, sai Suratul Tahrim, sai Suratul Muzammil, sai Suratul Mudassir. Akwai wani sura da aka kira Annabi banda waɗannan? Babu. Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Sa'annan wasu surorin kuwa an kira al'ummar Annabi Muhammad ne a farkon surorin, su ma guda biyar. Jama'a, muna ganewa? An kira annabinmu a farkon sura sau biyar. Hakanan al'ummar Annabi Muhammad ma sai Allah ya kira su a farkon wasu surorin har gurare guda biyar, kamar Suratun Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Suratul Ma'ida, ya ayyuhal lazina amanu. Sanan sai Suratul Hajj, ya ayyuhan nas. Sanan sai Suratul Hujurat, sai Suratul Mumtahana. Waɗannan surori guda biyar su ne surori da aka kira al'ummar Annabi da su. Sai nau'i na huɗu, akwai surori da suka fara da jumla khabariya, jumloli da suke khabar ne, jumla da suke kamar ba da labari, past progressive tense, tenses ne amma past, abunda kamar abun ya riga da ya wuce.
Waɗannan kuwa kamar Suratul Anfal, surori ne guda 13 a cikin Alkur'ani, kamar Suratul Anfal, yas'alunaka anil anfal, kaga suna tambayarka. Suratu Bara'a, bara'atun minallah, kaga fi'ili ne madi. Sai ata amrullah, Suratul Naml. Sai iqtaraba lin-nasi hisabuhum, sai qad aflaha almu'minuna, Suratul Mu'minun. Sai kuma suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatun, Suratul Nur. Sai kuma Suratul Tanzil, Suratu Sajada. Sai kuma surat allazina kafaru, sai suratu inna fatahna laka fatahan mubina, sai iqtarabati sa'a, sai Suratul Rahman, sai kad sami Allahu qawla lati, sai Suratul Haqqa, sai inna arsalna, Suratu Nuh, sai kuma la uqsimu, Suratul Insan, da Suratul Balad, la uqsimu bi hadzal balad, la uqsimu bi yawmil qiyama, sai abasa wa tawalla, sai inna anzalnahu, sai lam yakunil ladhina kafaru, sai Suratul Qari'a, sai Suratul Takasur, sai Suratul Kausar, inna a'tainaka al-kausar. Waɗannan surori guda 13 su ne sura da suka fara da jumla khabariya. Sai nau'i na biyar, ko kun gaji mu bari haka? Nau'i na biyar su ne sura da suka fara da rantsuwa. Surorin Alkur'ani akwai surori da suka buɗe da rantsuwa, su kuwa surori ne guda 15 a cikin Alkur'ani. Wasu daga cikinsu rantsuwa Allah ya yi da mala'ikunsa, kamar Suratu Safati. Wasu daga cikinsu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da sasanni da suke sama, hanyoyi da suke sama, su ne al'aflak, kamar Suratul Buruj da Suratul Tariq. Da waɗannan kaga hanyoyi ne da suke sama, Allah ya yi rantsuwa da su. Wasu daga cikinsu Allah ya yi rantsuwa da lawazim, wato manya-manyar halittu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi a sama, kamar irin Suratul Najm, wan najmi iza hawa. Wasu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da su, ya yi rantsuwa da sashin yini, kamar irin walfajir. Wani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da yinin, kamar wa shamsi wa duhaha. Ya yi rantsuwa da sashin zamani, kamar wallaili iza yaghsha. Ya yi rantsuwa da sashin farkon yini, shine kamar wadduha wallaili iza saja. Ya yi rantsuwa da ƙarshen zamani da ɗan adam yake rayuwa a cikinta na 24 hours ɗinsa, kamar wal asr. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da shi. Sa'an nan Allah ya rantse da hawa, iska, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da wazzariyati zarwa da kuma wal mursalati. Waɗannan isaku ne. Haka nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da ƙasa, kamar wa tur wa kitabin mastur. Haka nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da siro, kamar wa tin wa zaitun. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da wasu dabbobi masu motsi, kamar wannazi'ati garqa. Allah ya yi rantsuwa da dabbobi na, wato dabbobi na gida, abinda ake ce bahima, kamar wal'adiyati dabha. Wannan su ne nau'uka na surori da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da su. Sanar sai nau'i na shida, surori da suka fara da iza, sharaɗi kenan. Su kuma surori ne guda bakwai. Akwai Suratul Waki'a, akwai Suratul Munafikun, akwai Suratul Takwir, akwai Suratul Infitar, akwai Suratul Inshiqaq, akwai Suratul Zalzala, akwai Suratul Nasr. Dukkanin waɗannan sura ɗin guda bakwai, in ka ɗauka za ka ga sun fara da iza. Haka ne? Suratul Waqi'a, Iza waqa'atil, Suratul Munafiquna, iza ja'akal, Suratul Takwir, iza shamsu, Suratul Infitar, iza sama'un, Suratul Inshiqaq, iza sama'un, Suratul Zalzala, iza zulzilatil. Sai wace sura? Sai iza jaa nasrullahi wal fata. Waye zai bani karin wani? Akwai? Babu. Ita ce Suratul Takwir. Na bakwai na kusa da ƙarshe, sura da ta fara da umurni a cikin Alkur'ani mai girma, su ma guda shida ne. Akwai kul uhiya ilayya, akwai ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, umurni ne. Akwai kul ya ayyuhal kafirun, akwai kul huwallahu ahad, akwai kul a'udhu birabbil, akwai kul. Ina fatar mun gane, ba su da na bakwai. Kenan sura da suka fara da kul kuma a Kur'ani guda nawa ne? A'a, haba dai, ba ma tafiya tare kenan. Guda nawa? A'a, guda biyar ne. Suratul Jin, kul uhiya, kul ya, kul huwa, kul a'udhu birabbil falaq, sai me? Kul a'udhu birabbin nas. Sura da suka fara da tambaya, suka buɗe da tambaya, su ma guda shida ne. Suratul Naba'i, amma yatasaalun, hal ataka hadisul gashiya, sai alam nashara, sai alam tara, sai ara'aita. Jama'a muna ganewa? Hal ata guda biyu ne ai. Sannan sura na ƙarshe, sura da suka buɗe da addu'a, su kuwa guda uku ne. Akwai wailul lil mutaffifina, sai wailul li kulli humazatin, sai me? Tabbat yada abi lahabi wa tab. Addu'a ce. Sura da ta zo da dalili don ta yi bayani akan wani dalili shine Suratu Ta'lil ake ce da ita. Ita kaɗai ce a Kur'ani. Ita ce wace sura? Ku tuna a cikin abin da muka ambata a cikin surori 114, sura ɗaya ce kwal ba mu ambata ba. Wace surar ne? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.